Wato idan ana samun saɓani tsakanin ma'aurata guda biyu, miji da mata, ko kai matar ce wato bata maka biyayya, kana samun ƙalubale daga ɓangaren ta, ko kuma ita ce, wanda shine abunda mu yafi yawa a yanki a wannan ɗinmu na Hausawa, shine anfi samun ƙalubale, matan ne mazajen suke ba su wahala. To ki hutawa kanki da biye-biye. Wannan abubuwa duka muna baku ne wanda mutum ba sai yayi wani abu na tsafi ko na shirka ba. Abu ne da zaka yi shi ta hanya sahihiya, ba wani ƙalubale, dan a sami zaman lafiya tsakaninki da mai gidanki. Kada wasu mataye suna dinga ɗauke mishi hankali ko su raba ki da shi, ko kuma ya zamana dai al'amuran naku basa gudanawa yanda ya kamata. Aure an yi shi dan jin ƙan juna, dan tausayin juna, dan girmama juna. To a zo ayi ta ƙorafi. To mata da yawa sukan yi ƙorafi akan irin fuskantar matsaloli daga ɓangaren mazajen su. To kuma mun riga da mun ba da abubuwa da yawa, kuma baki jarraba komai ba, baki yi komai ba, kuma ki ta ƙorafin cewa kina fama da miji, ana kaza ana kaza. Irin waɗannan abubuwa da muke bayarwa dan ku muke badawa, dan mutum yayi kuma ta hanya wadda take bata saɓa wa Allah ba, kuma Allah ya biya mishi buƙatan shi lafiya ƙalau. To wannan aiki ga yadda yake. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirye-shiryen mu na fa'idodin Annahjul Hamid. Wannan aiki za a sami abu mai zaƙi, abu mai zaƙi ko meye, ko lemo ne, ko alawa ce, ko me, duk abin da yake mai zaƙi. To sai a samu, sai a karanta wannan ayar ƙafa 101. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha walil ardi itiya taw'an aw karhan qalata ataina ta'i'in. Wannan ayar za a karanta ƙafa 101, tana cikin Alƙur'ani, suratu, na manta wace sura ce, amma dai ba za ta wuce Hawamim ɗin nan ba. Amma bara in mana confirmation dan Allah, idan aya ta Ƙur'ani ce, idan na faɗa aya, to a je a duba, a je a duba a gani a Ƙur'ani, kuma a daɗa biyo ni private ana tambaya ta ayan Ƙur'ani. Wannan akwai abun kunya a ciki. Musulmi ya kamata a ce waɗannan duka ya san su. Ila sama'i wa haya dukhanun, suratul Dukhan ce ma, ita ce ma, tun daga Dukhan ɗin ma an faɗa. Yawwa, su a'a, suratu Fussilat kai, suratu Fussilat aya ta 11, suratu Fussilat aya ta 11. Summastawa ila sama'i wa haya dukhanun, suratu Fussilat aya ta 11. Daga nan summastawa ila sama'i wa haya dukhanun faqala laha walil ardi itiya ɗau'an aw karahan qalata ataina ta'iin. Za a karanta wannan so 101. To bayan nan sai a biya wannan addu'an so bakwai. Allahumma ya man ada'ahu man fis samawati wa man fil ard. Allah ya wanda yake sama da ƙasa yake masa biyayya, ij'al zauji, ka sanya mijina, in mace ce za ta yi mijinta, yuɗi'uni, ya zama yana bi na ɗa'atan amya, wato biyayya ba ji ba gani. Sai ki ji tsoron Allah ke kuma. Kama wa kama a da'atka samawati wal ard, kamar yadda sama da ƙasa suka bi ka. To haka zaki karanta a abu mai zaƙi wanda zai sha, ke ma ki sha. Yawwa, ya addu'an take? Allahumma ya man ada'ahu man fis samawati wa man fil ard, ij'al zawji yudi'uni ta'atan amya'a wa kama ada'atka samawati wal ard. Idan namiji ne zai wa mace, sai ce ij'al zawjati tudi'uni am da'atan amya'a wa kama ada'atka samawati wal ard. To wannan sai a karanta wannan addu'an ƙafa bakwai. Haba habawa, aikin huta. Wannan shine bita zai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da ijaba, sai a ji tsoron Allah kuma.